Da zarar al'ada, jinin al'ada zai zo miki, zaki al'adar ki lafiya lau. Sannan idan infection ne yake sawa wannan ɗinki yana samun gurɓata, ina nufin idan infection ne yake sa hormones ɗinki yake gurɓata, je ki ki nemo wannan. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yacca muka saba ɗaukan wata ƙwayar cuta mu magana a kanta. To yau ba komai ya kamata mu tattauna ba illa matsalar ciwon mara ga ‘ya'ya mata. Idan aka ce matsala ta ciwon mara, matsaloli ne da dama da sukan kawo su, amma za mu yi duba da nazari akan abubuwa guda biyu. Abu na farko da ya fi janyo matsala na ciwon mara shi ne matsala na hormonal imbalance. Idan aka ce, ko in ce na jima ina magana akan cewa matsala na hormonal imbalance, hormonal imbalance, waɗansu sun fahimci me nake nufi, waɗansu kuma ba su fahimta ba. Amma kai tsaye za mu ɗauki abubuwan da suke janyo ciwon mara farkon kafin al'ada da lokacin al'ada da kuma bayan al'ada. Akwai wani ruwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara shi wanda yake janyo, idan yayi ƙaranci yake janyo matsala na ciwon mara, ana kiransa progesterone da prolactin da estrogen hormone. Wa'innan ruwayen su ne ruwayen da suke da alaƙa kai tsaye a mahaifa, wanda idan har aka zamto cikin mahaifar babu cikakkunsu a cikin mahaifar, zai zamto mace tana samun ciwon mara. Kai tsaye progesterone idan muka ɗauke shi, za mu ce ruwa ne da yake kawo shi kansa jinin al'ada ɗin. Akwai waɗansu hanyoyi da wa'innan ruwayen suke fita ta cikinsu. Yayin da aka ce al'ada, mace ta gama al'ada, to jinin zai hau tattoshe wannan hanyoyin. Wata idan ya zagayo kuma, wannan ruwan yana son ya ratsa cikin mahaifa, sai ya zamto ya tattoshe wannan jinin, kuma ga ruwan yana so. To a wannan shine za ka ga mace tana samun ciwon mara, wani zubin sai ta durƙusa, wani zubin kuma ma ba za ta iya tashi ba, kuma sannan bayanta yana riƙewa, cikinta yana ɗaukar zafi da sauran wa'innan, ko kuma in ce da makamantan wa'innan. Sannan matsala na prolactin shi ya fi ta'allaƙa ne ga matan da suke da aure, yayin da wannan prolactin ɗin yana saukowa duk lokacin da al'ada ta tsaya, zai duba ya ga mahaifar za ta iya ɗaukar ciki ko ba za ta iya ba, ko kuma bata kai wannan lokacin da za ta iya ɗaukar ciki ba, ko kuma babu wani baƙon abu da zai iya sawa ta ɗau ciki. Da zarar wannan prolactin ɗin ya ɗauke, to sai ya zamto ana samun rashin ma ɗaukar ciki. Amma ba nan maganar muke ba, magana muke akan ciwon mara. Majority ‘yan mata suna samun kai tsaye matsala na ƙaranci na progesterone hormone, sannan suna samun ƙaranci na estrogen hormone, kai tsaye su suke ba da wannan ciwon mara ɗin. Haka zalika ana samun matsala na mummunan infection, sai ya hau lalata ko gurɓata wa'innan ruwayen, wanda kai tsaye sai ya zamto an sami matsala na ciwon mara lokacin al'ada da lokacin. Wa'insu da yawa mata suna cewa wai ai a haka suke, ba haka ba ne, wannan ruwayen ne suka zamto sun ƙaranci ko sun gurɓata, sai ya zamto ana samun ciwon mara. Da zarar watanki, ko in ce al'adarki, lokaci ya zo, ko kuma kika gane cewa watanni kin cika watanki za ki fara al'ada, je ki ki nemo girfa da garafuni ki tafasa ki riƙa sha. To da zarar al'ada, jinin al'ada zai zo miki, za ki al'adar ki lafiya lau. Sannan idan infection ne yake sawa wannan ɗinki yana samun gurɓata, ina nufin idan infection ne yake sa hormones ɗinki yake gurɓata, je ki ki nemo wannan.
Yanzu na tunawa neme shi, ana kiransa namijin goro. Ɗauki ɗaya ki riƙa raba shi biyu, kina cin ɗaya da safe, ɗaya da daddare. To in Allah ya yarda, duk wata ƙwayar infection da take zama a bladder ko kuma a cikin mahaifa ko kuma a kidney duka, da izinin Allah, ke ba ma iya wa'annan ba, har ta cikin jini, in Allah ya yarda wannan kaɗai ya ishe ki. Akwai mutane da suke cewa wai shin kuna ta ba da magunguna da mutane za su nema su yi amfani da su, ku ba ku da shi kuma ba ku da wanda za ku yi kuke bayarwa amfani da shi. Tuntuni mun tanaji magunguna waɗanda suke daidaita ƴa mace, musamman mu ɗauki magana da muka yi akan wannan bayanin wanda ya shafi matsala na mahaifa. Wannan maganin da kuke gani set ne na magani wanda muka tanaje shi personal, wanda shi amfaninsa daidaita ‘ya'ya mata, sai ta inganta lafiyar mahaifa. Kai, matsala ne na infection, matsala ne na hormonal imbalance, matsala ne na rashin haihuwa, matsala ne na ɗaukewar ni'ima, matsala ne na abubuwa da suka shafi mata kowane iri da ya shafi mahaifa, wannan zai yi. Kai, hatta da matsala da mata suke magana akan cewa matsala na ƙarancin breast da sauran lafiya da inganta da gina jikin su da suke samu suke kuka da shi, ka nemi set ɗin wannan maganin ko ka kirawo mu a lambar da take jikin wannan bidiyon. To da izinin Allah wannan kai tsaye zai zamto kin rabu da matsalar ki, matsalar da yake samu na infertility, ina nufin rashin haihuwa. Ki je asibiti a ce lafiyar mahaifarki lafiya lau take amma ba kya samun haihuwa, kai tsaye wannan maganin zai yi checking abin da ya shafi mahaifarki, da izinin Allah kai tsaye zai magance wannan matsalar. Idan kika je asibiti kina kuka akan dryness da matsala na ɗaukewar sha'awar ma gaba ɗaya, to da izinin Allah wannan maganin kai tsaye zai dawo da lafiyarki kai tsaye. Akwai mata da suke da larure-larure da yawa, ke ko da lafiyarki ƙalau za ki iya shan wannan set ɗin maganin. Ba iya shi kaɗai ba ne, set ne muke haɗa shi. Akwai wanda ake amfani da shi tsawon sati 2, akwai na wata ɗaya. Idan kina da matsala na rashin haihuwa, to kai tsaye sai dai in ba ki da hali ne za ki sha na sati 2, amma na wata ɗaya shine maganin da ya cancanta da ki amfani da shi. Kai tsaye ki kirawo lambobin da suke cikin wannan bidiyon, to za ki same shi kuma ko a ina kike, ko a ƙasar Najeriya kike, ko a Nijar ne, ko a Kamaru ne, ko a Saudiya ne, ko a wace ƙasa kike, da izinin Allah wannan set ɗin maganin ya ishe ki lafiyar mahaifarki kai tsaye da izinin Allah. Ba ki da wani matsala da ya shafi mahaifa in kina amfani da wannan maganin.